Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Matar Bawa Mai Kada na Kwana 90 ta yi aure, Mansura ta koka da tsadar kaya. An ci nasarar kama Alhaji Musa kan ɓata sunan musulmi. Labarin da muke samu daga shafin dimokuraɗiyya na Facebook shine jarumin shirin fim ɗin Kwana 90 mai dogon zango na tashar Arewa 24, Rahama MK, wacce ke fitowa a matsayin matar Bawa Mai Kada, ta yi auren sirri a satin nan. A daidai lokacin da masu kallon shirin na Kwana 90 suke shirin su ga yadda za ta kaya da matar Bawa Mai Kada Rahama MK, sai gashi ta yi aure a cikin sirri. Domin kuwa safiyar ranar Asabar ɗin nan, 6 ga watan Nuwamban da muke ciki ne, aka ɗaura auren jarumar da angonta a gidansu da ke birnin Kano cikin wani yanayi na sirri da ba kowa ya sani ba. Dama dai jarumar ta daɗe tana shirin auren, to sai dai bata bayyana ba, sai kawai aka ji ta yi auren. Lokacin da wakilin jaridar Dimokuraɗiyya ya nemi jin ta bakinta ta wayar tarho, jarumar ta tabbatar da maganar, inda ta ce, Daman kamar yadda na faɗa maka kwana 3 da suka wuce, zan yi aure a wannan ranar, kuma gashi Allah ya cika min burina. Kuma fatan da nake da shi, Allah ya sa na samu haihuwa kuma na mutu a cikin ɗakin mijina, in ji ta. Dangane da fim kuwa, jarumar ta ce za ta ci gaba da fitowa a cikin shirin Kwana 90, sai dai kuma sauran fina-finai ne babu tabbas, a cewar ta. A nan kuma jaruma Mansura Isa ce ta koka kan halin da al'ummar Najeriya ke ciki na wahalar rayuwa, bayan da man fetur ya fara wahala a gidajen mai, inda ta jawo hankalin shugabanni kan irin halin matsin da talakan Najeriya yake ciki.
Assalamu alaikum. Na ga kaman ana son a fara wahalar mai, kuma duba ga ni na tabbata cewa gidajen mai da suke ta rufe man su, na tabbata akwai mai a gidajen za su rufe, za su jawo wa talakawa wahala. Da wanne kuke so mu ji? Kullum yau in ka siyi gas 7,000, gobe 8,000, jibi 9,000, da wanne za mu ji? Gashi nan kuna so kuma mai ma ya fara tsada. Aka yi magana ku ce dala ya yi tsada. Na tsaye da mai rake, raken ₦500 ya bani ƙwaya uku, na yi magana ya ce dala. Me ya haɗa rake da dala? Na zo zan siyi shinkafa Hausa, an ce min dala ta yi sama. Me ya haɗa shinkafa da muke zuwa a noman mu mu girba, me ya haɗa shi da dala? Me amfani wannan Consumer Protection Council da muke da shi a ƙasa? Consumer Protection Council, me kuke yi? Why are you just watching? Me yasa kuke ta kallo? Za a kashe mu talakawa, za a kashe mu. Why are you just watching? Why are you not saying anything? Amfanin ku kenan kuna ansa salary. Allah fa zai tambaye ku ranar gobe kiyama. Dan Allah ku yi wa tsadan mu gidajen mai, ku yi wa Allah ku buɗe gidajen man ku.
Wannan sanannen mai kare haƙƙin ɗan adam ɗin Muhammad Lawan Gusau ya samu wata gagarumar nasara a shari'arsa da wannan ɗan wasan barkwancin na Legas, Ani Chinedu Emmanuel, wanda aka fi sani da Nedu Wazobia, wanda ke fitowa a wata siffa ta Bahaushe Musulmi cikin jallabiya da hula zanna bukar da hirami, yana amsa sunan Alhaji Musa. Inda shirye-shiryen da yake wasu abubuwa na rashin albarka da taɓa mata ba bisa ka'ida ba, wanda ake ganin hakan tamkar ƙasƙantar da siffar Bahaushe kuma Musulmi ne. Bisa ƙorafin da makarantar Ma'ahad wa Masjid Limarum Muhammad Lawan Gusau ta shigar gaban babban sifetan 'yan sandan Najeriya ta ranar 27 ga watan 1 shekara ta 2021. An amshi ƙorafin kuma sifetan 'yan sanda ya umarci kwamishinan 'yan sanda na Legas da ya binciki al'amarin, inda aka gayyaci shi Ani Chinedu Emmanuel wanda aka fi sani da Alhaji Musa, kuma ya amince da tuhumar da ake masa, kuma ya roƙi gafara ga dukkan al'ummar musulmi, kuma ya alƙawarin daina yin hakan nan gaba.
Matan auren TikTok, ina son zan muku nasiha, Allah ya baku ikon amfani da ita. Lalle akwai damuwa, akwai takaici, akwai abun kunya. Kin yi budurci, kin gama yawonki a gari, kin gama kwalliyarki duk bai ishe ki ba. Kin zo kin yi aure amma ba za ki zauna a cikin ɗakin ki lafiya ba sai kin zo kin yi exposing kanki akan TikTok. ‘Yar uwata, yana da kyau ki sani, ba fa TikTok ba. Ki fita ƙofar gida ma ki je ki tabarruji ko ki je ki wani abu na baɗala ko ki je ki bayyana jikinki ko ki je ki wata tafiya da za ta ja hankalin namiji ko ki sanya wata sutura da za ta ja hankalin namiji ko ki fito babu mayafi. Ko da a cikin gidanki ne inda ake samun wanda ba muharramanki ba suna yawo a cikin gidan, wannan ma fitina ne gare ki. Mala'iku na la'antarki, Allah na la'antarki, manzon Allah ya la'ance ki. Amma ki rasa inda za ki fito sai TikTok, ki rasa inda za ki fito sai social media. We are not against matan aure su fito social media, wallahi we are not against it.
A matsayinki na mata aure, ki fito social media ki zo ki faɗakar. Kina da wani experience ko wata sana'a da kika iya, ki zo ki sharing. Ki sanya hijabinki ko ki sanya mayafinki, ki ɓoye jikinki, ki suturta kanki. Amma wai abin takaici, wai sai ƙarfe 12 dare sai ka zo ka tarar da mata sun hau kan TikTok suna video, live video session da maza. Ana musu liking, ana cewa mu ga jikinki, mu ga nan, mu ga nan, kuma kina nunawa. Sannan wasunku kuma har sai ku ɗauko ma 'ya'yanku ku zo ku dinga saka su, wai da 'ya'yanku kuke son ku yi talla. Ki zo ki sa kanki babu mayafi, babu wata suturar kirki a jikinki, duk jikinki ko ina, kowa ya san size ɗin rigarki da kika saka, kowa ya san komai naki. Tsakani da Allah, kuna wa mazan ku adalci? Ok, idan mazan ne ba sa zama a gida, to shikenan, idan shi yayi ba daidai ba, ke ma sai ki ba daidai ba. Ko dan shi mutumin banza ne, ke ma sai ki zama mutuniyar banza. Kada ku manta, mata su suke raising society. Wallahi tarbiyyar al'umma a hannunku take, domin ku kuke zama da yara fiye da maza. Kuma ku ne, idan tarbiyyar ku ta yi kyau, tarbiyyar yaran ku za ta yi kyau. Idan tarbiyyar ku ta lalace, tarbiyyar yara za ta lalace. Me amfanin ki dawwama a rayuwarki kullum mala'iku suna tsine miki, suna la'antar ki? Kullum aka yi viewing din video ɗinki akan TikTok, wallahi azim mala'iku suna tsine miki. Allah yana la'antar ki. Ta yaya za a yi Allah ya saukar da albarka a cikin gidan aurenki? Ta yaya za a yi Allah ya saukar da albarka akan 'ya'yanki? Ta yaya za a yi Allah ya sa albarka a dukkanin wani abu da kika taba ma a rayuwarki? Wallahi babu abin da zai albarka in dai akwai hannunki a cikinsa. Ku ji tsoron Allah, ku rage son wa'annan abubuwan na shagala. Ba wanda ya ce kar ku yi, amma ku yi cikin da'a. Ki sanya sutura mai kyau, amma ki zo kina matar aure kina wani rawa, kina wani waƙa, kina wani abun nan. Allah kuma ya shirye mazajen ku da ba sa lura da ku, ba sa ganin abin da kuke yi, ba sa sa muku ido. Wace irin fitina ce wannan? Wallahi akan wannan abin sai Allah ya fushi da mu, ya jarrabe mu da musibar da za ta fi ƙarfin mu. Ku ji tsoron Allah mata. Allah ya sa ku ji ku gyara. Assalamu alaikum.